الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. والحمد لله الذي أنزل القرآن هدى وذكرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، وصية الله للأولين والآخرين هو تقوى الله. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا، إلى آخر الآية. عباد الله، إن للوضوء شأنا عظيما، فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إذا توضأ العبد المسلم فغسل وجهه خرجت من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه، فإذا غسل يديه خرجت من يديه كل خطيئة بطشتها يداه حتى يخرج نقيا من الذنوب. وقال أيضا: ما من امرئ يتوضأ الوضوء ثم يصلي الصلاة إلا غفر الله له ما بينه وبين الصلاة الأخرى حتى يصليها. وقال أيضا: من توضأ فأحسن وضوءه ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين، فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. Dukkan godiya da yabo su tabbata kuma sun cancanta zuwa ga Allah sarki makaɗaici gagara misali, mai ikon yi da hanawa, wanda ya kaddara haduwanmu a cikin wannan juma'a ta fudu a cikin wannan wata mai girma mai albarka, wata na Muharram. Yau hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1448, wanda ta dace yau watan Muharram tana kwana 25, wanda ta yi daidai kuma ta dace da miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2026, a cikin watan nan na bakwai, bi ma'ana mu ce jiye ko mu ce Julai kenan, yau tana kwana na 10 daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yadda ya samu ga farko wannan shekara da bismillah, ya samu ƙarshen ta da alhamdulillah. Duk abin da muke fata na alkhairi albarkacin wannan shekara, albarkacin wannan wata, Allah mana dalilin samun sa cikin sauƙi ta da saurawa mu sai baki da duka. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna jinjina zuwa gare shi, muna yabonsa, wannan da ya saukar da littafi akan ga bawansa wanda bai sanya shi ya zama karkatacce ba. Godiyar nan ta sake tabbata zuwa ga Allah wannan da ya saukar da Alkur'ani zuwa gare mu, wanda zama shari'a ne kuma tunasarwa ne. Ina shaidawa kuma ina tabbatar cewa babu wani abin bauta face Allah subhanahu wataala shi kadai makaɗaici kuma wanda yake ba da abokin tarayya a cikin sarautarsa. Muna biyuntawa da shaida cewa dai shugaban abin girmamawan mu, sanyin idanuwan mu, shugaba mai girma, annabin mu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa dai bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya da tsira da aminci da albarkatu akan wannan babban ba annabi shugaba mai girma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da halayensa da sahabbansa da iyalan gidansa Da wanda suka biyo a bayansa da kyawawan aiki har zuwa ranar tashin kiyama, mu ma Allah ya sanya mu a cikinsu. Bayan basmala da sassala, fa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, wasiyatul lahi lil awwalina wal akhirina taqwallah. Mu sani kan cewa lalle wasiya da Allah ya ma mutane farko, bi ma'ana al'umma da suka zo farko da mu da muka zo ƙarshe, wasiya da Allah ya ma dukkan wannan al'ummatai su ne mai attaqwallah, tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, yana cewa bayan basmala, yana cewa wallahi kuma hakika mun yi ma wayannan da muka bai wa littafi wasiya da suka zo gabaninku, kuma muna muku irin wannan wasiya kan cewa ku ji tsoron Allah. Allah ya faɗa a cikin littafinsa mai girma da cewa mu ji tsoron shi. Yawana masu girma, yau mun dada ko mun dora theme, ko mu ce title, ko mu ce unwan na hutubanmu na yau shine alwala da falalansa. Alwala da falalansa. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, yana gaya mana, yana cewa ya ku wanda suka yi imani da Allah, idza qumtum ila salah, idan kun tashi zuwa ga sallah, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, ku wanke wusakunku da hannayenku zuwa ga kusassare. Sannan wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn, sannan ku shafa kawunanku da kafafuwanku zuwa ga idon sawu. Wa in kuntum junuban fattaharu, sannan ku kasance masu janaba ne, fattaharu, ku yi sarki. Wannan aya da muka karanto, aya kenan na asali inda muka samu alwala a cikin Alkur'ani mai girma. Allah kuma sai ya gwada mana yadda za mu yi alwallan. Yana ce mana, ya ku wanda suka yi imani da Allah, idan kun tashi zuwa ga sallah, to ku wanke husakunku da hannayenku zuwa kusassare, mana gwiwa hannu kenan. Sannan ku shafa kawunanku da kafafuwanku zuwa idon sawu. Sannan idan kun yi janaba kuma ku yi salki. Yawana masu girma, inna lil wudu sha'nan azima. Lalle mu sani kan cewa lalle ita alwala tana da wani sha'ani mai girma, bi ma'ana wani daraja mai girma. Da haka ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gaya mana cikin babi hadisi, yana cewa idza tawadda al-abdul muslim, ya ce idan bawa musulmi yayi alwala, fa gasala wajhahu, sai ya wanke wusakunsa, ma'ana idanuwansa ko huskansa, kharajat min wajhihi kullu khati'a nazara ilaiha bi ainihi. Manzo Allah na cewa sanda kai alwala ka wanke huskanka, to duk abin da idanuwanka ta kalla kamin ka zo ka yi alwallan, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, baki da bai taba karya ba, wanda yake as-sadiqul masduq, yana cewa duk lokacin da ka wanke fuskanka, duk abin da ka kalla da idanuwanka na haramu da laifi, in ji manzon Allah, wai an yafe maka laifinka, an yafe maka abin da ka aikata, bi ma'ana wanda ka kalla da idonka albarkacin alwala. Haka nan duk abin da ka damka da hannunka ko ka taba da hannunka, abin da yake haramu ne ko laifi ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sanda kai alwala ka wanke hannunka, wannan laifin nan na hannunka nan Allah ya yafe maka. Sannan abin da ka fada da bakinka, da zarar cikin alwala ka wanke bakinka, to in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wai to lalle ka wanke laifin da baki ya fada. A lokacin da ka shaka ruwa kuma ka fece na hancinka, shi ma duk abin da ka shaki na haramu ko laifi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wai Allah ya yafe maka albarkacin wannan shaka ruwa ko wanke hancinka da kai. Sannan ka zo wurin shafan kunni, duk lokacin da ka shafi kunninka a cikin alwala, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce duk abin da kunninka ya jiya na laifi ko wani haramu, Albarkacin alwala, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yafe maka. Sannan duk abin da kanka ya taba ko ya shafa ko ya ɗauki wanda yake na laifi ne ko na haramu, lokacin da ka shafi kanka da ruwan alwala, to ba shakka, in ji Annabi, wai shi ma ya yafe maka wannan laifi. Haka da duk da kafanka ya tafi wuri na haramu ne ko wuri na laifi ne, albarkacin alwala da kai, lokacin da ka kai wanke kafanka a cikin alwala, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai sanda ka wanke kafanka nan, Allah ya yafe maka laifin da kafanka yi, har ka samu kanka naqiyan, ka zama salkakakke, sannan ka je ka tsaya gaban Allah. Manzon Allah, dangane da ayi da muka karanta, manzon Allah, sai Allah ya ce muna, "Wa in kuntum junuban fatahharu." Haka nan idan kun yi janaba ma ku yi tsarki. Allah ya kaddara, ya azurta ka yi aure, sai Allah ya kaddara ka yi janaba. Ko ba ka yi aure ba, alama na balaga ya kai zuwa gare ka, sai ka yi janaba. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, dangane da abin da Allah ke gaya muna cikin Alkur'ani, "Wa in kuntum junuban fatahharu." Ya ce, to wannan lokaci kuma ka tashi ka je ka yi wanka na tsarki, ba wai ka yi laifi ba ne, amma ka yi dauda, ka zo ka zama mai tsarki ne, sannan ka tsaya gaban Ubangiji subhanahu wataala ka bauta mai. Allah ya sa mu ji mu aiki da shi. Ibadallah, yan uwana masu albarka, ya ku bayin Allah, inna lil wudu'i sha'nan aziman. Mu sani kan cewa lalle ita alwala tana da wani daraja mai girma, kamar yadda muka fada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam fada a cikin wannan hadisi. Kala, manzo Allah ya sake faɗi kuma a cikin wani hadisi, ya ce, "Ma min imri'in yatawadda'u al-wudu thumma yusalli as-salah illa ghafara Allahu lahu ma bainahu wa bain as-salati al-ukhra hatta yusalliha." Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗi, ya ce babu wani mutum ko duk wani mutum da zai yi alwala sannan ya yi sallah, bayan ya yi alwallan kuma ya yi sallah, in ji manzon Allah ya ce a cikin wannan ya ce, "Illa ghafara Allahu lahu ma bainahu wa bain salatul ukhra." Face Allah ya yi mai gafara tsakanin sallan da ya yi yanzu har zuwa wata sallan da ke gaba, bi ma'ana wata sallan daban. Ashe nan za mu gane kan cewa alwala da muke yi ba kawai yin alwala ba ne, a'a, akwai ma'ana, sannan ita alwallan nan tana da falalan gaske. Tunda Allah ya umarce mu da yin alwala, mu sani kan cewa alwala ta zama wajibi a kanmu. Da haka ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "La salata liman la wudu'a lahu." Ya ce babu sallah ga wanda bai da alwala. Idan mun duba karatun da wani malami ke yi mana cikin Ta'lim, yana cewa duk lokacin da kaga an farlanta maka wani abu, ta sababiyar yin wannan abin nan kuma shi ma dole ka je ka nemi iliminsa. Ma'ana maganar malamin yana nufi tun da Allah ya farlanta mana yin sallah, kuma sallah bai yiwuwa sai da alwala, ashe wajibi ne a kanmu ko a gare mu, mu je mu nemi ilimin da ake alwallan da shi. Saboda ba tare da alwala ba, ba ka kai sallah. Malam mai Adari na ce muna, "Wa man salla bi ghairi wudu'i," she ce me, "Fa huwa mai kafirun." Duk wanda ya yi sallah ba tare da alwala ba, to mai shi kafiri ne. Da haka za mu gane kan cewa alwala tana da mahimmanci ƙwarai, kada ka yi wasa, domin yawancin jama'a tun wurin kama ruwa ko tun wurin alwala suke barin sallarsu. Sai ga mutum ya je ya tsaya ya karya murya yana karatu, alhali tun wurin alwala ya bar sallar shi. Tun wurin alwala aka jefar mai da sallar shi. Me yasa? Saboda bai kyautata alwallan ba. Allah ya sa mu dace. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. والعبد لله ولا إله إلا الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Na'am. Alhamdulillah, har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jan hankalinmu zuwa ga falala na alwala, da falala na salki kamin a yi sallah. Bayan hadisin da muka kawo, Annabi na cewa la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda mai bai yi alwala ba. Matukan baka yi alwala ba, in ka je kai sallah, sallar kan nan sunan batalat, ta bata, bi ma'ana sallar ta lalace, ba ka da sallah. Wa kana aidan, manzo Allah ya sake fara cikin bari hadisi, yana cewa yana daga cikin falala na alwala, manzo Allah ce man tawadda fa ahsana wudu'ahu, ya ce duk wanda ya alwala kuma ya kyautata alwallan, sannan bayan ya kare alwallan, summa qala, sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, a wani ruwaya waj'alni min ibadika as-salihin. Amma wannan ruwaya muke karantawa sai saya waj'alni min al-mutatahhirin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda yayi alwala, yayi alwallan nan da kyau, sannan bayan ya kammala alwala bai wuce haka kai ba, bai wuce ya je shiga masallaci gaba ɗaya ba, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace na shaida babu wani abin bauta da gaskiya face Allah, kuma na shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bawan Allah ne ko manzonsa ne. Sannan ya ci ya ce Allahumma ij'alni min at-tawwabin, ya ce Allah ka sanya ni a cikin wayannan da suke tuba, ko wanda kai Allah ka karɓi tuban su bayan na yi wannan alwala. Sannan ya cika ya ce waj'alni min al-mutatahhirin, sannan ya cika ya ce kuma Allah ka sanya ni a cikin masu salki da wannan alwala da rayin nan. Sannan a cikin wancan ruwaya da muka faɗi ya ce waj'alni min ibadika salihin, kuma ya Allah ka sanya ni a cikin bayinka na gari, bi ma'ana managarta. Manzo Allah ya ce a cikin hadisin ƙarshe ya ce futihat lahu abwabal janna as-samaniya, a take wannan lokacin za a buɗe mai kofofin aljanna guda takwas nan duka. Yadkhulu min ayyiha sha'a, kuma yadkhulu min ayyiha sha'a, zai shiga ko za a bar ya zabi wanda yake so ya shige ta. Wannan duka yana da cikin falala na alwala. Ibadallah, yan uwana masu girma, man lazama alwudu'a lazamatul mala'ika. Malai yana ce mu ya ce duk wanda ya lazimci yawan yin alwala, mala'iku za su lazimce shi da'iman, suna tare da shi. Duk wanda ya lazimci yawan yin alwala, bi ma'ana duk lokacin da ka je kai husari shegan kayi alwala, sannan ko da zama za ka je ka yi alwala ka je ka zamna, mala'ikun rahama suna tare da kai a wannan lokaci. Mala'ikun rahama suna, in ka cire hannu ka roki Allah, Allah zai karɓa domin kana tare da sarki. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah salkakke ne, baya karɓan komai sai abu mai salki. Lokacin da ke cikin halin sarkin nan ka roki Allah, abu zai karɓa. Dalili kenan ko gayyan tarika ko masu riko da wannan tarika da muke yi na Tijjaniya, mai shi bai so ya zamna ba tare da alwala ba, saboda dama yana lazimtar riƙa tasban shi, yana so ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shi ko da boli so 10 zai yi, ya je alwala so 10 domin ya tada tasban shi. Yana fata zai zamna ya roki Allah, ya yi istighfari ko yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma duk lokacin da ka zauna kana yi ma Annabi salati, Annabi yana halartar wannan wuri sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A taƙaice, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa tahharu, tahharu hadhihi al-ajsad, ku sarkake wannan jikukkuna, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan jiki namu, inji Annabi, mu sarkake shi. Idan mun sarkake shi, tahharakumullah, kuma Allah zai sarkake ku. Fa innahu laysa min abdin yabitu tahiran illa bata ma'ahu fi shi'arihi malakun la yanqalibu sa'atan min al-layli Illa qala Allahumma ighfir li abdika fa innahu bata tahiran. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi na cewa, ya ce, ya ku al'ummata, ku yawaita yin salki, ku yawaita yin salki, ku yawaita yin salki, ku yawaita salkake wannan jikinku. In kun salkake ta, Allah zai salkake ku. Saboda babu wani bawa da zai zo ya kwanta ya yi alwalla, face Allah ya wakilta mai mala'ika a cikin kwanan shin nan. Duk lokacin da ya juya a cikin kwana, yana cikin gigin kwana, ya juya a cikin kwanan, face mala'ikan ya ce, ya Ubangiji, Allahumma ighfir li abdika fa innahu bata tahiran. Face wannan mala'ika ya ce, ya Allah, ka yi gafara ma wannan bawanka domin ya kwanta yana mai sarki. A cikin hadisi na ƙarshe, wani rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ba sahabbansa labari, ya ce lokacin da aka sha dare da shi, bi ma'ana aka yi Isra'i da shi, ya je ganawa da Ubangiji, ya shiga aljanna, yana cikin aljanna sai ji takun kafa a cikin aljanna. Sai tambayi mala'ika Jibrilu, a wa ke cikin wannan wuri, ko kuwa akwai wani ne a cikin wannan aljanna kamin ni shigo? Sai mala'ika Jibrilu ce mai, a'a, amma wannan takun kafan da ka ji, takun kafa ne na masoyinka, takun kafa na masoyinka wa Sayyidina Bilal. Sai Annabi ya tambayi Bilal, ya ce, Bilal, da ya ka samu wannan matsayi? Sai Bilal ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ban taba alwalla ba sai na yi nafila da wannan alwallan. Ban taba yin alwalla ba sai na yi nafila da wannan alwallan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jan hankali akan fallan alwalla. Ya ku jama'a, mu yawaita yin alwalla. Ƴan uwana ƴan tarikan Tijjaniya, mu yawaita, da yake aiki yana cikin abin da muka saba yi, kuma kowa ya kama. Yau ba ma su ne ƴan tarika ke yi ba, kowa, dukkan musulmi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mu yawaita yin alwalla, saboda da'iman mun yi alwalla, Allah na wakilta mana mala'iku suna tare da mu, suna yin mu gafara a cikin wannan lokacin nan. Sannan ka roki Allah wannan lokacin, Allah zai karɓa mana. Allah sa mu dace. Inda muka kuskure, Allah shi yafe mana. Inda muka fada daidai, Allah sai ya muna cikin mizani, ya saka da malamu da iyamu da shehunan mu domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadha billahi tawfiq wa ila waqtin akhar yaf'al Allah ma sha. Allahumma أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الأحوال والأهوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق الجميع الأفعال، وفقنا لنية الخير في جميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا سلم ديننا، ولا تسلط النزي إيماننا، ولا تسلط عنا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء، واكشف عنا من الوباء، واكشف عنا من الطاعون ما لا يكشف غيرك. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين آمنا. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين آمنا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شؤوننا ظاهرة وباطنة، أخيرة وآجلة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر أمة المسلمين. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام الله على جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.